Su kawai kowane ran annabi Allah ya mai suna, amma ba jikin annabin. Ya buɗe hijabin almajadi, ibasa wa'annan arwahu na annabawa. Allah subhanahu wa ta'ala sai kuma ƙirƙiro rayuka na annabawa manzanni wanda za a karɓi saƙo a hannun tsakaninsu da bayin Allah. Su nawa? Su 312 badda ruhin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah ya tara su a hijabin al'izzatu. Allah ya kirkiro tun daga ruhin mala'ika Jibrilu har izuwa mala'ika Ruhu, har izuwa mala'ika Ruhu. Wani mala'ika ne a fada al'arshi yake shi kadai, idan ya sujjada ƙwaya ɗaya, saboda yawan kawunansa da yawan goshinsa, daidai take da sujjadan mutan duniya so bakwai, shi kadai in ya faɗi gaban Allah. Dan Allah nuna girgiza, Allah ce da mu 'ya'yan Adam, yace in duk kun taru kun bauta mun, ne Allah ban karu ba, in duk ba mai ibada ta ban ragu ba, kyautar da nake baku ba ta rage taskata ba, inda nake Allahu haka nake Allahu, ba a daɗa ni, ni ko ba a rage ni. Kaji mala'ika ɗaya ne in ya sujada sau ɗaya a gaban Allah daidai take da sujjadan mutan duniya sau bakwai. Kasan ko Allah ayyaya gagar misali ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kirkiro arwahu tun daga kan Annabi Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ya nan gaba da za a haifa. Allah ya tattara arwahun mu nan gaba ki ɗaya ya tara a wannan wajen, amma jikin namu babu, kamar da yadda muka sani. Da an samu ciki da yaro kwana 40 yana mani, kwana 40 gudan jini, kwana 40 gudan tsoka, a tura mala'ika a busar. To dama ran yana nan, su Allah ya fara kirkira. Duk wanda za a halitta a za a haifa nan gaba, a ruhinsa yana nan a aje. Haka Allah ya tattara mu a wannan wajen gaba ɗaya. Allah ya kirkiro tun daga ruhin aljani da ake ce mai Ifritu har izuwa aljani Sari Marid, har izuwa ƙarshen ɗan aljana ko ɗan aljani nan gaba da za a kyankyashe, da yake su aljanu ba haihuwa suke ba. Aljana ba ta haihuwa sai dai ta kwai. Duk aljana ɗaya kwai 10,000 take, duk aljana guda ɗaya kuma ta kyankyashe shi. Allah ya tara arwahun gaba ɗaya a nan wajen don Allah ya nuna wane ne Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ɗauko ruhi mafi girma, mafi daraja, mafi buwaya, mafi tsada, mafi kyalli da sheƙi da walwali, ruhin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce ije ya shiga cikin wa'ancan arwahun gaba ɗaya. Sai aka ga ruhin manzon Allah ya fito daga taska Allah, ya tawo ya danne duk wani ruhi da ike nuna baki ɗaya, suka shiru. Allah ce tare da na sani ba in tambaye ku, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba ne? Annaba suka yi haka, ba amsa. Manzanni suka yi haka, ba amsa. Mala'iku suka yi haka, ba amsa. Bare mu kuma 'ya'yan Adam farar hula, annabi ya kasa ba da amsa, zai iya? Aka tsit, sai ruhin Annabi Muhammadu sai ya yi zuhuri a sunansa a zahiru, sai Allah ya buruzi a sunansa a zahiru. Allah sai yi zuhurin da ya yi, sai annabi ya leƙa sai ce bala anta rabbuna, haka ne, kai ne ubangijin namu. Allah ce na sani akan kaina kaf halitta ta, in na tambaya ba mai ban amsa sai kai habibi rasulullahi. Je ka ka shiga cikin joninka. To me jonin manzon Allah? An ce ije ya shiga abin da za a jona shi a jikinsa. Annabi da ya tashi a ruhin sai ga ya bar annabawan, ya bar mala'ikun, ya bar manzanni, ya bar aljani, ya bar 'ya'yan Adam, ya kewayo warwar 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 war, ya tinkari tsakiyar la ilaha illallah. Wancan ha'un din na tsakiya, la ilaha, da Hausa haƙuri sunansa ko? La ilaha, wannan hakurin sai ya tsawo ya faɗi ya buɗe, ya tsawo ya faɗi ya buɗe. Ruhin manzon Allah karab sai shiga ciki. Yana shiga sai Allah ya rufe hakurin, sai ɗauko kun fa ya kunu kana fa kana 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 kana.
Kana ɗaya ce, sai da Allah ya sa manzon Allah kana tara. Ica kuɗa, ica kuɗa, ica kuɗa. Sannan ya buɗe bakin ha'un ɗin, sai tun buɗe harafi guda huɗu, sai ga mimun, ha'un, mimun, dalin, sai ga Muhammadu ta fito. Sai Allah ya taɓa dalin, sai ta ce Rasulullahi. Sai Allah ce to wannan sunana ne guda ɗaya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. To a nan sai Allah ya ce zai fita abu guda 11. Guda biyar su ne shika-shikan musulunci, guda shida shika-shikan imani. In ka haɗa ga biyar ga shida nawa kenan? Sai Allah ya ce to na farkon abin da zan fara fitarwa ni da kai. Sai Allah fitar da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yace ita za ta buɗe komai, wannan sai ta karɓi duk wata ibada za ta karɓi. To dama an ce bayanin hijira za a yi, da wani bayani zan yi amma zan bar shi in koma hijirar.
Ƙara lafiya.
Da wani bayani zan ɗauko ne na manzo sallallahu, ka san shi annabi faɗi ne da shi. Aji aji ne da manzo Allah, duk inda ka ɗauko ya ishe ka. Eh, to ba mu bar wancan bayanin haka. Eh, ai ka san hijirar wajen awa 4 ce. Kaga ita ma sai an daddatse ta. To ko bare wannan da za a ɗauko waye annabi a hakika. Tunda an ɗauko wancan karatun, kaga wani karatu ne mai zaman kansa. Shi yasa na ce a ajiye shi a ɗau hijirar da aka ba da umarni, ko ba haka ba? Eh, Allah ya sa mu dace. A'a, wanda ya faɗa shi za a yi. Annabi Muhammadu, Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko shi duniya ba sai da duniya ta zama da ƙiƙiya, jahila, kurma, bebiya, duk duniya fa ba a cewa la ilaha illallah. Tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam kan dutsen nan, ta san inda ake zuwa wannan bautar da suke zuwa Italiya, Rum kenan ko? Annabi Isa mahaifi kenan ko? Annabi Isa mahaifiyarsa Maryam ta riƙe sun je Rum, da kaji Allah suna cewa nan ne gun ibada su. Ai a Rum ɗin da aka ce sai shiga wani katon gida Annabi Isa, Yahuda da Nasara suka shiga, ya ba su bayani, ya ba su bayani, ya ba su bayani. Sai suka ce da shi to wai kai ɗan Allah ne ko Allah ne? Sai ce ba ɗaya, ni ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ni sunana Abdullahi, sunana bawan Allah. Sai suka ce, sai suka ware manya-manyan nasara su 41, suka ce idan muka bar wannan ɗan Allah ɗin ya tafi, ya ce shi ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne, ko ba haka ba ne? Ɗan Allah ne. Idan muka bar shi ya gudu daga nan, ba mu san inda za mu same shi ba. Amma abin da za mu mi saliba ɗinsa, mi cross, ba shi ne haka ba, saliba ko? Suka ce mi haka da shi. To wannan da suka ce a yi da shi, sai wata tsohuwa sai ta ce kamar yaya? Suka ce kama shi za mu sa shi a cikin kututturen dabino, mai haka da shi, mu miƙar, mu kafa hannunsa a nan, hannunsa a nan, kafarsa da nan, mu kafe ƙirjinsa, mu kwafin ɗinsa a ringa bauta masu. Suka ce ai mutuwa zai. Ta ce mutuwa zai. Suka ce mu ba ruwanmu, haka za mu. Sai ta wata yaro ya ka na ga babarka tana da kirki, Maryam ga ta can, kai ma ga ka mutumin kirki, amma wayancan mutanen ba shirye-shiryen da suke na su hallakar da kai ne. Ice dattijuwa kamar ya wayancan da suka kawo ka sun sai da kai a gun wayannan mutanen, su kuma wayannan mutanen ba za su bari ka nan ba, za su tsire ka, za su yi saliba su rinka bauta ma. Sai ce dattijuwa me mafita? Sai ta ce mafita ɗauki wancan digas, ko ta ce fatanya, wawake bayan katanga ta, ka fita ta waje ka gudu, suna nan suna taron kama ka sai a ga ka gudu. Ya ɗauka yana ƙwarzanawa, in fasa iga katanga ta fita, sai fut annabin Allah, annabi sai ya fita yana gudu, sai daga cikinsu ta ɗaya musu sai haka, sai hango gudun Isa, ce ai wancan ɗan Allah ne ya gudu, ku zo mu bi shi. Sai aka bi shi a guje, yana gudu suna binsa, yana gudu suna binsa. Shi ta ɗaya musu ya fi kowa gudu dama, kuma shi ne jagoran nasara a wannan lokacin. Sai da Annabi Isa ya tafi, gashi ya hau dutse ya haka, sai dan riga Annabi Isa ta baya. Sai Allah ce Jibrilu, je ka ka taɓa ta ɗaya musu, kayan Isa su koma jikinsa, fuskar Isa ta koma jikinsa, kawo mun da Isa sama. Ka ji kimar da Allah yi.
Yi haka sai damki Isa, sai ji an kama ita baya. Ina waiwaya bai ga kowa ba. Annabi Isa hai suna zuwa suka dankar, sai ce nan ya hau, suka ce gata.
Ƙara lafiya.
To sai suke cewa sun kashe shi. Mu kuma Qur'ani ya ce wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubiha lahum. Allah ce wa ma qatalu, ba su kashe shi ba, wa ma salabu, ba su cross ɗinsa ba, saliba, walakin shubiha lahum, amma mun ɗauki ta ɗayansu mun yi kama da Isar, sun kama ɗan uwansu. Yana cewa nan yawa, suna ci haɓa ga ka. To ai fuskar Isa Allah ce a bashi kayan Isan abu kansa, magana ba ta ƙare ba. Wa fa Allah iya gwaninta. Shikenan magana ta ƙare, suka kama suka yi salibarsa, suka yi cross. To tun daga wannan lokacin hawan Annabi Isa sama, Allah ya ce to a yanke annabta. Ba wani annabi da Allah ya turo duniya shekara 555. Haka duniya ta zauna shiru. A Taura aka jirkita ta, Injila aka jirkita ta, Sufi Ibrahim aka jirkita ta, ita Zaburar aka jirkita, sai ya zama duniya ta zama dankan, ba wata alama ta ibada wacce ake a duniya, saboda mai komai an canja shi. Kuma an canja komai, kaga magana ta lalace. To sai duniya ta zauna haka. Cikin Ka'aba gumaka ne 365. Mutanen Makka dama ba a taɓa aiko musu da annabi ba, kuma hasali ma mutanen Makka ba a taɓa haihuwar wani annabi ɗan Maka ba. Duk annabanan 100,000 da 20,000 da dubu ba ɗan Maka. Annaban Allah 313 banda manzo Allah ba ɗan Maka. Annabi shi kaɗai ne ɗan Maka. Duk annabin da ka gani a Maka zuwa yi ya zo ya abin da zai yi tafiyarsa, amma dai a ƙwaryen Maka da abin da Maka ta mallaka ba ya wani a cikin Maka ba. Ta annaban nan na Allah, wane ne wanda ya gina Ka'aba? Ba na Ibrahim ba ne? Shi da Annabi Ismail. To su ma zuwa suka yi, ba a nan aka haife su ba. Shi sa to kake ganin ala ayyi halin shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a duniya sai i gagare ta, ya gagari annabawa, ya gagari mala'iku, a'a, ya gagari kowa. To kuma waye rage? Babu. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala duniyar Maka sai ta zauna haka ta shiru, babu kowa a cikinta. Duk inda ka juyo sai ga ɗan gunki a Maka an manna shi. Gida ɗaya ne duk gidan da ike Maka ba gidan da ba su da gunki, sai gidan Kusayi, shine gidan Abdulmanafi, shine kuma gidan Hashim, shine gidansa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Nan kaɗai ne ba gunki. Amma duk wani gida na Maka, duk wani matashi na Maka, an yi wannan gunkin, an je ƙofar gida, ko ya so ko ya ki, an manna sunan Lata ko Uzza ko Manata ko Hubal. Dama abin da suka sa kenan. To ƙarshen mu'amala wannan ta sa.